Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da tsara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharri za ya kowa na ga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Lamma mai goro. Dan girman Allah kai duk Najeriya nan ban taɓa ganin maci amana mai yaudari irin ka ba. Yau kwana 5 daga ɗaukan ka zuwa cin arziki, kwana 5 bari in je POS in dawo. Na neme ka na rasa kwana 5 ba kai babu labarin ka.
Hajjaju, ina maganar cin amana ba a zo nan ba. Magana ake ta sai ki ji meye uzuri na.
Uzuri akan kuɗi na in yi maka uzuri na me?
Ai irin wannan Hajjaju sai a tambayi dalili, ai mutum uzuri. Ai rayuwa sai ana uzuri. To muka je da shi kantinsa, ya ce da ni in zo in karɓi cash. Na ce to mu je. Muka je ya ba da kuɗi. Wallahi yana ba da kuɗi in gaya miki sai na ji kwal.
Ita mece ce kwal ɗin?
Waya tangara huta sai ta motsa. Ina dubawa na ce a'a Ramatu.
Ramatu wace ce kuma Ramatu?
Mai ɗaki na. Ashe Ramatu ce suke asibiti, wallahi tana kan gwiwa. Allah shine mai iko, daga nan na ɗauki ɗan adaidaita muka rankaya, muna zuwa asibiti likitoci suka ce mun operation. Wallahi Hajjaju, daman ni fa tun da naga cikin nan ya toroko na ce to a watan 9 muke. Ilai kuwa na je likita ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarshe dai gaba ɗaya in gaya miki sai da aka gama harkar nan sai yau na samo kaina. To dama a yau ɗin ma da na ga kiranki sai na ce to bari in zo ne miki bayani. Wallahi cikin kuɗin nan da ƙyar da siɓin goshi na riƙe 10.
Eh?
10 ta yi saura. To a duk da haka fa masu rago suna bi na 20,000. Na ce to bari in zo in baki bayani, tunda an ce akwai kuɗin miski da zai bada, akwai kuɗin hajar shafa da zai bada nan gaba, zai bada kuɗin wannan. Na ce masa to ke kuma a wannan lissafin sai mu haɗu. Eh, wannan lissafin sai mu haɗu.
Yanzu nan ni ka zo ka zauna da ni kana ta mun zancen banza. Ni na aura maka mata? Ni na santa, na san wace ce Hauwa Kulu take ko Hajara na santa?
Ramatu.
Ko ma wace ce, wannan kuma matsalar ka ce. Yanzu kuɗin nawa za ka ɗauka ka je ka yi hidima da shi. Wai haihuwa, ragon suna. A'a, ta yaya na zama danginka?
Operation aka yi wallahi.
To operation me damuwa na ita? Barka ji in gaya maka wallahi tallahi da ka gani nan akan kuɗi idan ba zan tuma in faɗi ƙasa ni da kai bi ta bulbule sai ka biya ni kuɗi na ba Allah ya tsina. Wallahi ban da mutunci. Kana ganin kayayyakin nan ka san da ya na tara su? Sai ni ina zaune ni ban ci ba ban sha ba ka ɗauki kuɗi ka ce wai ka yi tiyata.
To in dai da lissafi Hajiya gani ne abin nan ai an buga bugun farko ne ko ba haka bane? Ai ga bugu na biyu.
Muka yi da shi cewar zai tanaji wa'annan kuɗin wa'annan kaya. Aƙalla ba a ƙasar ba a wancan karo na biyu sai mu caji 200.
Kan bala'i. A ɓarawo ko? Ban taɓa ganin ɓarawo irin ka ba. Ni za ka masata? Ni sata za ta sacen? Ni da na san lungu da sako na yadda za a yi a fito da kuɗi, sai ni za a biyo ni har cikin shagona in je in nemo ka don mu ci arziki. Ni za ka zo ka naɗa ka tattara kuɗi daga bar ka je ka dawo ka tafi da kuɗi ka tafi. Wallahi ba zai yiwu ba.
Hajjaju, mu yi maganan nan batun muna mu biyu.
To me kake nufi?
Na ga cewar ɓarawo kike cewa.
To me sunanka?
Munjaye za ki sa ɓarayi dai. Ba nun guda ba za ta yi amfani a nan ba, munjaye ce. Ai, na ga dai abin nan dai duka ɗaya ne. Abin da nake gani ki kwantar da hankalinki. Mu je gurin mutumin nan mu ƙara karanta ma boce iska abin nan a sahu na biyu, ke kuma sai a fidda ke.
Lord, wai da Allah in tambaye ka. Wai me ka ɗauke ni? Yarinya? Wata bata san me ke damunta ba ko bata san darajar kuɗi ba? Wai in tambaye ka, wannan lissafin da kake min na menene? Menene dangantaka na da duk wannan lissafin da kake tambaya ɗaya tak na maka? Kuɗi! Kuɗi!
Yanzu abin da ya rage da ni 10,000 ce.
To yanzu ina gomar?
Dama ita ma abin da na ce da shi kenan. Na ce da mai rago, to in na je Hajiya bata amince ba, to fa zan da in karɓa.
Kan bala'i.
Dan haka yanzu ƙafa ta ƙafarki mu je in ce da mai rago ni ka bi ni. In Allah ya sa aka abin nan sai shi zai iya lamunta ta. Yawwa.
Yanzu kai dama baka san da za a lamunce ka ba a asibitin ka ɗauki dukiya ta ka ɗauka ka bayar? Baka san za a lamunce ka ba?
A'a, ai shi ma yanzu kaɗan fa ya bi ni. Ai da mun kaɗan ya bi ni. Yanzu da kin lamunta kin ga 10,000 zan cika masa.
Ka san Allah?
Amma in biki lamunta ba 20 zan cika masa.
Ka san Allah?
Eh.
Ka san Allah?
Ƙwarai.
Na rantse da girman Allah.
Tom.
Bar wani barazanan ɓarayi ko wani abu barka ji in gaya maka. In fa kamawa za a yi fa, ba wani kaɗai za a kama ba. In ma ka tona asiri ko wani abu ko wani abu.
Ni ma haka na gani wallahi.
Kuma na fi ka kuɗi, na fi ka gata, na fi ka sanin manya, na fi ka muƙami. Shagon nan zan yi isa a tattara min dukiyata. Wallahi in ɓace, in ɓace, ɓata a kama ka har ita Hajarar take ko Hauwa a rufe ku. Don haka wallahi in kana son mu zauna lafiya, ka ganni sarai ka kalli ƙwayan idona. Ka fito min da kuɗi. Shi ne kawai abin da nake
To, dama fa duk fa ke kika nemi a ɗaga maganan nan. Na ce miki kuɗin ki za su fita.
Yaushe?
Banni zan je in titsiye shi, shi mijin nata zan karanta maka karatu na biyu.
Ban gane shi miji da ni da kai wa ya sa ka san mijin nata? Ba ni ba ne Sila? Ta ya za a wato yanzu ma wata tsabar cin munafincin za ka yi min?
In na je na karanta masa hadda abin da duk aka yi kuɗin sai in ce masa ma ya sa a account ɗinki ba shi kenan ba? A huta?
Da Allah je ka in yi tunani.
Sai in ce ya saka a account ɗinki. A'a. Kuma ita kanta yarinyar nan to shi kenan dai.
A'a. Wai ba za ka bar maganar cikin nan ni wai a ina na san ka? A nan kwalta fa na san ka fa nan fa nan na san ka fa kana fama fa da horon busassu.
To amma na ga ciwon ƴa mace, ai na ƴa mace ne.
Wani irin ƴa mace? Wani irin ƴa mace? Wani irin ƴa mace? Babu abin da ya dame kai dangi na ne ko na san ka ko ita mutum ko zogale ko rama mai sunanta ba abin da ya dame ita na san ta ne? Ban san ta ba. Ni ba da ka ganna a nan gurin baka sanya aka yi na tara wannan kayayyakin nawa ba. Na rantse da Allah ₦5 in ya shiga tsakanina da mutum sai inda numfashi na ya ƙare. Ba na haƙuri wallahi sai ka biya.
Sabilillahi in aka tara a na gaba sai ki warke. Zan wuce, zan wuce a tashi lafiya. Idan na ce abin nan sai a warware shi.
Wai mutum ne da magana haka na ce ka tafi in yi tunani.
Ina sa masa makata ta biyu, 200 ma sai a ja. In aka ja 200 nan ki riƙe duka. Tunda ni dai Allah ya rufa min asiri Ramatu ta sauka lafiya ai shikenan.
Kan bala'i. Wallahi ban taɓa ganin mutumin da ya rena min hankali irin wannan. In kawo ka ka zo ka ci arziki, in kai ka can ka karɓi kuɗi kuma ka gudu, yanzu ka ce min wai ni da kai ɓarayi.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Yawa kana ji na? Shinkafa. A sa maka ɗan wannan wake. A sa wake.
Sai wannan salad shi su ɗora shi daban, kar a haɗa shi a cikin shinkafan. Kar a sa a cikin shinkafan, a ɗan sa shi a roba kawai. Sai kaza cinya. Gashi. Kai sauri da Allah. Kar ka jima fa kaji.
Gashi nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka san wannan?
Eh, na san ta mana, tsohon mata ta ce.
To, tana da complaint da kai a police station.
To ni me alaka na da me matsa watan mu 5 fa da rabuwa.
Ba wani abu ba ne ba. Kwantar da hankalinka. Tambaya ce kawai za a yi ma sai ka dawo.
To amma ofisa, ya kawai za ku shigo min shago ba tare da izini ba, kuma kawai na rabu da mata shekara da 5, kuma yanzu wata 5 ka zo kuma ka nemi maganin wai ta kai ni ƙara ƙara, me za ta kai ni? Me alaka na da ita?
Abin da nake so da kai, ɗan sanda shi yake da damar duk inda yake ya shiga domin ya bincike. Ba ka da wani hurumi da zaka ce mun shigo shagonka ba tare da izini ba. Kwantar da hankalinka, ba wani abu ba ne ba.
Ke me ya faru ne, Azima?
Ni ban da wannan lokacin da Allah, yallaɓai, dan Allah mu tafi.
Ha, to amma me na yi miki? Ya saki ɗauko min ɗan sanda ki kama wajen sana'ata? Ni me dangantaka na da ke?
Ba wai wani abu ne.
Kaga, ni fa ba zuwa ne mu ɓata lokaci mu tsaya kana kace ina kace ba. In za ka wuce mu, yallaɓai, kai aikin ka fa.
Alhaji, mu je da Allah.
Shikenan, a'a, shikenan ofisa. Ku jira ni a waje kawai, bari zan haɗo kayan shagon sai mu.
Ai wallahi ga kafar mu ga kafar ka, yallaɓai. Na fa bar komai a hannunka, ga kafar mu ga kafar ka, babu wani magana wai sai ya je ina.
Ke Azima, ni me alaƙa ta da ke? Babu wani abu a tsakanina da ke. Eh, wani masifan ne kuma yasa yanzu zaki je ki ɗauko min ɗan sanda ki zo min da shi wajen sana'ata ki kawo min? Kin ga, ni fa babu wani abin da alaƙa da ke tsakanina da ke, ki daina ɓata wa kanki lokaci. Kin sani babu wani alaƙa tsakanina da ke.
Idan mun je ai bincike ne, tambaya ce za a yi ma, tunda ka san kana da gaskiya, ai ba wani abu ba ne ba.
Ofisa, ni fa ba ni da wani alaƙa da wannan yarinya. Ba abin da yake tsakanina da ita. Aure ne dama, an rabu wata 5 yau. So babu wani alaƙa da zai zo ta sa ta ɗauko hukuma ta shigo da shi shagona. Kun shigo min kai tsaye ba tare da izini ba da komai ba. Ni ban san me ne mata ba. Saboda haka bai kamata a zo shagona a tsare ni ana wani maganar wai ta kai ni ƙara ba.
Tambaya ce kawai za a yi ma.
To shikenan, yanzu abin da za a yi ofisa, ku ɗan fita, bari zan haɗa shagon sai in fita in
A'a, mu je kawai, kar ka damu, ba wani abu. Ɗauko ki ɗin mu.
Mu je. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
To yanzu ka ga dai gashi mun je police station. Su kuma mutanen nan suna korafin cewar za su je a kai su kotu su kai ka ƙara. Saboda haka kai wani irin dogaro gare ka da kake da shi za ka je ka gaya musu ka ce abin da suke faɗa ba daidai ba ne?
Yaya, ni fa maganar gaskiya yarinyar nan annamimiya ce. Yarinyar nan ba za ta ga annabi ba ko kaɗan. Ba ta tsoron Allah. Azzalima ce kuma. Duk zalunci da ta yi min. Sai kuma yanzu yaya kawai ta ɗauko maganan wani wai tana da ciki, wai ciki na ne, ni me ya haɗa ni da ita? Mun rabu kusan wata 9 yau. In tana da hankali ya kamata ma ta zo ta neme ni da wani maganar ciki bayan wata 9, yaya.
To kaga kuskuren ka kenan. Na farko dai kana zargin ta. Abu na biyu kuma da ka sake ta matan nan, yadda shari'a ta shimfiɗa ma, sai ta zauna a gidanka ta yi idda sannan sai ta fita. In kuma za a shirya a daidaita sai a daidaita. Amma wannan shine kuskuren ka na biyu da kai. Kuma yanzu wacce hujja ko wani dogaro kake da shi da ta ce tana da ciki naka ne kuma kai kuma ka ce ba naka ba ne? Kana da wani abu da ka dogara da shi ne? Dan me to kai da ka sake ta baka bari ta zauna a gidanka ta yi idda ba?
Yaya, abin da ya faru, eh, yarinyar nan sanda ta riga ta da aljanun nan tana rigima. Iyayenta ba su bani daman su yadda da abin da take aikatawa ba. Tana fa gidan nawa za ta fita ta je yawonta, ta dawo gida ta yi ƙarya wai aljanu ne suka sa ta ta fita. Iyayenta suka dage akan aljanun ne ke sa ta, sun yadda yaya. Ya zan yi? Bayan mun rabu da yarinyar nan, ko tana fa zaune a gida tana da auren ma akanta take fita ba da izini na ba, bare dan na sake ta tana idda. Ire-iren wannan abin na ga in ta je gaban iyayenta wala Allah za su iya bata kulawa su tsawatar mata akan wani abu. Yasa san da muka rabu da ita Ita ta buƙata, iyayenta suka buƙaci, tunda ba ta da lafiya ba ta yadda ba ta je gidansu ta zauna yaya.
To a yanzu dai in dai muka yanke hukunci mu to ba mu yarinya adalci ba. Kuma kai ma bai maka adalci ba. Amma a ƙa'ida dole sai an je gaban wanda za su yanke hukunci, an haɗa ku, an ji waye mai laifi waye mara laifi. Sannan ake yanke hukunci, ba da ka za a yanke hukunci ba.
Yaya, ni maganar ciki da ta zo da shi Allah ya sani ban sani ba, babu wani. Yaya, bari ma in faɗa maka maganar gaskiya. Ni fa yarinyar nan yaya, tun ranar da na aure ta da ta zo tana amarya ta ce min tana al'ada. Ba mu haɗa wani mu'amala da ita na kwanciya ko wani abu ba. Yarinyar nan sai da ta yi sati 2 tana gamawa wannan al'adar tata ta zo min da maganar aljanu, yau sun bige ta, yau aljanu kaza, yau har muka rabu. Yaya, ni ban haɗa makwanci ɗaya da ita ba. Don me yasa ta zo yanzu ta yi min ƙaryar wai tana da ciki kuma wai har ta kai na ƙara saboda Allah?
Kai da Allah ka saurara ka ji, in dai mace ta shiga gidanka to baka da wani hukunci da zaka yanke na cewar baka san komai ba, ba wanda zai yarda da kai. To amma yanzu tunda abu ya zo da hukuma a ciki, to mu yi haƙuri mu ga me hukuma za ta yanke, sai mu ga kuma daga baya abin da ya kamata a yi.
Wallahi yaya, duk inda zan ba a nema min hakkina akan yarinyar nan sai an nema. Ni ba zan karɓi abin da ni ba ɗana ba, a zo a jajibo min ɗan shege na girmar da shi koko na rayu da shi, wallahi ba zai yiwu ba, ba zan karɓi.
To kuma shari'a ta baka ya zaka yi? Yasa duk abin da ake gaya muku ku yara ne sai ku riƙa ganin kamar a'a an takura ku ko a'a kamar ana nuna muku abin da bai kamata ba ne. Mu kuma abin da muka hango ku ba ku isa ku hango ba. Yanzu ba ga irin ta ba, kai a wahala, mu a wahala, kowa na jikinmu yanzu a wahala yake. Ko wannan zuwa da kai da kawo wanda muke ba ya ishe mu aiki ba. Wannan matsalar da imu imu ne sai mu yanke ta, amma tunda matsala ta shigo akwai hukuma a ciki, to ba mu da abin da za mu yanke yanzu sai abin da hukuma ta yanke. Kaga ita shari'a saɓanin hankali ce. Yau wannan kawai shine abin da za mu yi. Mu ta addu'a dai Allah ya ba wa mai gaskiya gaskiyarsa. Shikenan kawai. Ka je kai nazari za mu ga abin da za a yi.